Ya mai girma mai shari'a, okay, yallaɓai ofisa. Wannan da kake gani mahaifina ne, shi ya haife ni, ya haifi irina 80 banda mata. Yallaɓai, tun da aka haife mu muka taso muka ga bawan Allah nan, matansa ma sun fi 100, aure saki yake yi. Tun yana da kuɗinsa, yallaɓai, tun yana da uwar kuɗinsa, har ta kai ta kawo bawan Allah nan ba shi da kuɗin da ya wuce gida da gidan da muke ciki a da mota. Gaba ɗaya komai ya ƙare sai gida da mota. Yallaɓai, yanzu halin da muke ciki, wannan mahaifin na da kake gani tsohon matsolo ne, baya ba makaranta. Wala ga nan ba abin da na iya, sallah ma kawai kai ta nake ko ina kaiwa ina ɗagowa. Yallaɓai, ta kai ta kawo yanzu gidan da muke ciki ya sa a kasuwa zai sai da shi zai karo aure. To yallaɓai, gashi nan, wallahi ko ya rasu a raba mana gado, yallaɓai, ko na rantse da Allah a fitar min da percentage ɗina, ni wallahi canja uba zai. Eh.
A yanda shari'a ta gabatar, kai uba ne ko ba ka ba? Shi kuma ɗan ƙasa ne na gari. Yawwa, saboda ɗan ƙasa ne na gari, a musulunce ba kai komai ba. Amma tun da nan gurin bokanci izo, mu yan boko ne, kayi laifi, dole a bi mai haƙƙinsa. Ka gane ai? Dole za a bi mai haƙƙinsa saboda ka zalunce
Ina zuwa, ina zuwa, an kira ni, an kira ni. Hello Ibrahim. Ok, dan Allah in dai ka tabbata ka shigo Kano, ka biyo ta Dawanau. Eh, North Point Mining, room 13, ka kawo min ziyara. A ina muka kwana?
A to, magana ka baba ta tabbata.
Eh?
Maganar ka ta tabbata, ka gane? Ka je, za mu neme ka.
To yanzu zan samu na mota.
A baba, ka gane? Idan ka je gida ka samu shi a ɗaki ka ɗaure shi, za mu za
To yalla bai.
Ai za a Yawwa.
Sai ka zo, sai ka zo.